A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlul Qur'an, muna muku sallama tare da fatan alkhairi. Lalle yau tambayoyi wanda suka shigo da safe ma suna da yawa. Da haka za mu dudduba kundin ajiye bayanai wanda Allah ya sa ya ji bayaninsa a ciki, to shi kenan sai ya gode. Wanda ko bai ji bayaninsa a ciki ba, shi ma ya yi haƙuri. Idan Allah ya kai mu, insha Allahu zai ji bayanansa insha Allahu. Na'am. Na farko dai mai bayani, za mu duba bayanin farko. Na'am, yana cewa da Allah a yi mar bayani akan abun da kaulasan da yake makotaka da sadi. Tambaya ta farko kenan. Ta biyu, sun wanda ya ja alif ja ba tare da ya yanka ba a jikin munjaye. Biyu kenan. To wannan ai a nan ma karatun zai kare kenan. Na'am. To shikenan, masha Allah. Alhamdulillah. Na'am. To farko dai Gwani Bakura kake ko? Dan na ga suna ne na bayinmu. Tunda mu iyayen gidanku ne. Na'am, Gwani Bakura, kana tambaya akan abunda ya shafi kaulasan wanda sadi ya zama maƙocinsa na farko kenan, da sun wanda kuma ya ja alif ja ba ya yanka ba, na biyu kenan. To shi dai na farko dai akwai a'udhu billahi min shaitani bismillahir rahman, tunda za mu shiga cikin alqur'ani ne. Akwai auka sayyibin, auka sayyibin wannan sadi ne. Akwai kuma nakasa, shi ma sadi ne. Akwai kuma tanke suna, shi ma sadi ne. Akwai ka sahibil huti, shi ma sadi ne. To wannan a cikin alkur'ani su ne suka yi maƙwabtaka da sadi da kaulasan. E su kan ma ba wani gambiza a ce maka ko sun yi menene ko sun yi, a'a, su wannan su ne. Alasa saman dan satu ne ya wannan tambayar domin za su yi mar amfani. In kuma gwani ne watakila ko zai fidda wani sirri ne, ko kuma shi dai, ko kuma yana so dai kawai dai alal misali dai ya ji kolan nashi ko zai yi karatu ne. To alhamdulillah. Na'am. To ita sadi da ta kaulasan da ta makoci sadi ita ce dai guda huɗu. Muna iya cewa biyu a bakara, biyu kuma a nasi. Sai a riƙe wannan karatu. Na'am. Sai sun da ta ja alif ja wadda ba yankawa ta yi ba. Ma'ana kenan kamar wani, wato wani karatu ne mai badali ka turo mana shi, dan ma dai Allah ya sa malamanmu suna raye wanda suka karantar da mu na tsangaya, idan mun jabu ya gagare mu ruga da gudu mai wajen su. Na'am. Na farko dai shi sun da ya makoci sadi, a ya makoci munjaye ya yi alif ja. Na'am, shi ma insha Allah za mu yi ƙoƙari Allah ya sa kan namu yana sane da shi. Kamar karatun da jiya na gani, Gwani Khalifa Mubi ya ɗora shi, karatu ne mai rikitarwa kuma sai ƙara rikita mutane. Da ya ƙara rikita mutane, abin da ya sa na ce haka, na ga ya sa ƙalak sa'ufi ha, kuma ya saka kuma ƙalak sa'ufi ha, kuma har ya sa da karatunsu na gabar, ko kuma in ce karatun bare-bare, ko da na ji Katsina ma suna irin wannan karatun. Ya sa hala kuma ƙala, kaman alal misali lakira, lahira a Maiduguri, ko kuma ce da nan da Katsina na suna cewa lahira, lahira, kamar suna dan maida kamar ana dan maida lahira ma'ana kenan. To kamar ya yi karatun hadda masu irin wannan karatun, tunda guri uku ya saka, ya sa qalak sa'u, qalak sa'u, qalah sa'u, duk na ga ya saka. Na'am. To kamar in akwai wanda Allah ya sa shi ma ya ga status nashi, kuma sai ya zamana shi dan satu ne na farko, to aiki fa ya kwabe. Eh, karatu yana iya rikice bar. Na'am, to idan ya tahi in zai ɗauka, wanda zai ɗauka daga ciki qalak sa'un zai ɗauka. Eh, ai shi ai ka garami ne. Mu muna gama kaulasan wanda ya zo irin wannan da tsakanin da sun ai guda biyu ne. Akwai summa naksuha lahma, akwai fakasaunal izama Ita ma kuma aka ɗauki wannan karatun a yi harji cikin harji. Allan na jima'a, ita ma waccan guda biyu ce, ita ma wannan kuma izama. Allan na jima'a izama, ma'ana ita ma ita kuma waccan izama ɗin ta bakara ko kuma ce ta la uqsimu bi yawmil qiyama, ita kam ta yanka, ita ba alif jate ba, amma dai kamar iza mai an baki ba mai alif ba, iza mai an baki ma'ana. To wannan su ma sun zo su biyu ne, sai dai in za a yi gambizon su ne. Akwai wannan wahalar azmu minni, akwai ita kuma azama, ita kuma zaira ta yi ma'ana kenan. To bari mu koma kan karatun mu sak dan kan rikodin da zai dama dai wannan karatun da na YouTube ne. Na'am, karatu na biyu shine ya fara kaɗubuka ya Samiri, wannan a haɗe yake. Samiran tuhujirun, shi ma tuhujirun shi kuma guda ɗaya, shi ma a haɗe yake. Sai mu taho wa antum samidun, wani ɓoyayyen kuri kenan. Shi kuma wannan ya zo da kuri su uku ne, amma fa akwai wa antum samitun, shi kuma wancan sadi ne. Domin a gane sadi ne, shi yana cikin izin ya salu ta kana gab da in zaka shiga ya salu naka anil Anfal, lallai yana ta nan wajen. Bari mun Fatima, yana ta nan wajen tabbas. To lalle wannan karatu ya shi guda uku ne, sun wanda ya yi ja a bayan minjaye, kuma da ya ja din kuma sai ya yi alif ja bai yanka ba, su uku ne insha Allah. In Allah da su uku ne. Wannan karatu haka za mu bar shi domin kan rikodin ya yi tsawo, domin in rikodin ya yi tsawo ba lallai rikodin din ya hau duk inda ake so ba, sai dai mu kai shi YouTube. Sai karatunmu na alif da muke faɗan shi, alif da tashi idan ya shiga gaban haƙuri zawaidi, yana mai mafi yawanci yana mai da siya ara. Na'am, to sai mu ƙara da kuma shi wasali, kaman duk ya aran da ta zo, kaman ya ara idan ta zo akan aya dan sati wannan duk muna yi ne duk dai dan a samu sauƙi. Idan alif ya tashi a gabanta, ita kuma ba ta wannan, idan ba tashinsa za a yi ba, to za a yi wasali ne a bayanta idan kaman ya zo da aya, kaman sabbih hisma rabbika la'lallazi, kaman wadda za ta ce izhaba ta tashi a gabanta ma'ana kenan. To irin wannan yawanci idan ka tadda alif irin wannan, to kawai bayan kawai wasali za ka yi. Samawatul ula arrahmanu ala arhi thawa makanan suwa ko izhabanta wa kuka bi ayati, duk dai irin wannan dai, duk irin wannan idan suka zo dai mafi yawanci dai suna yin wasali ne, ba su cika ɗaukan alif ja ba. Don haka wannan karatu sai a yi haƙuri da abin da ya samu insha Allahu. An yi mana tambaya akan ghairu da ghaira da ghairi, kuma mun faɗa musu cewa insha Allahu sai mun gama da abin da ya ɗauki ha ƙarami da ha ƙarami tukunna mu tafi gan baki. Dama kamar dai mun taɓa yin bayani akan fa inna khaira kuntum khaira la khaira inna khaira man istajarta qawi min a nan suka kare insha Allah. Wassalam, sai an.